Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin wani kalar ta'asa da wannan tsoho ya aikata. Dama Hausawa na cewa idan ka ga tsohon banza, daman can yaron banza ne. Yayin da ya wannan yarinyar ciki, kuma kullum in ta zo yana ba ta ₦200 yana kwanciya da ita. Masu saurare, yanzu dai sai ku gyara zama domin mu sa muku wannan bidiyo domin ku je yadda aka kai shi ofishin 'yan sanda suke amsa wato dai tambayoyi
Baba, na so ya zama to ka ji tsoron Allah.
Allah ya sa zai zo mishi yin bayani yadda ya kamata.
Ka kuma gaya mana abin da ke gaskiya.
Haka.
Ba tare da mun takura ka ba, ko mun maka wani azaba. Idan ka faɗa mana gaskiya
Haka.
a wajen ka na musulmi, kuma wanda yake azumin Ramadana,
Haka ne.
kuma wanda sun dai wuce da Allah.
Sosai.
To ka tsaya ka ɓoye mana komai. Kuma ya tafi Allah ya ji Allahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Amma idan baka faɗa mana gaskiya ba, to kuma Allah ba bare bare ba.
Sosai ma.
Saboda haka mun san ai zama a zauren mai anguwa.
Ƙwarai.
Kuma duk abin da yake wakana mun samu labari.
Ƙwarai.
Wannan yarinyar wace farko, waye sunan ka tukunna?
Eh?
Waye sunanka?
Sunana Ahmadu Muhammad.
Kana zaune a ina?
Ina zaune a Mangoroji, unguwanmu ɗaya da su.
Ungoroji na ina?
Gaba da Abujan Kwata.
Me sana'anka?
Sana'a na yanzu kan ba na iya aikin ƙarfi, ba ni aikin komi.
Sai me?
Eh, ina zaune yara suke ciyar da ni.
Amma an ci kana bada magani.
Ina ba da magunguna na itace.
Haka ne.
Da can yanzu ma ba na iya zuwa jeji.
Haka ne.
Yanzu ƙarfi.
Ka waye da wannan yarinyar?
Na waye da ita. Zainab.
Waye sunanta?
Zainab sunanta.
Me alaƙan ku da ita Zainab tsakanin da Allah?
Wannan tsakani da Allah gata takan zo wurina neman kuɗi. Kana ji? To idan ta zo wani lokaci sai in ɗauki ₦100 in bata. Wani lokaci in ɗauki ₦20 in bata. Sai ya dawo ta gwada min tana so mu rinka kwanciya da ita. Nake mata ke wannan nonon ki da kike gani gaban ki ba zai iya ɗaukan gabana ba, gara ni ina baki kuɗi ina biya miki bukatun. Ya kuma gashi na tsufa ba ni da ƙarfi yanzu. To a rana in ta zo da hantsi haka to za ta zo da rana. In ta zo da rana za ta zo da bai hana ta zo da yamma ba. Duk dai ina dai ƙoƙari, ina ƙoƙari har Allah ya kawo ga shi ɗan ya shiga ciki. Kaga haka na shafa ran ɗinta. Kashe faɗi saboda Allah. Eh? To, na shafa ran ɗin nake wannan nonon ki ba za ki iya ɗauka na ba. A ina kika saba da wannan aikin? Take mini a doya. Akwai wanda ta saba da su gata. Akwai wanda ta saba da shi. Tana zuwa suna kwanciya da shi a can. Nace to ai ni gaban mu ba zai zo daidai ba. To a ranar ɗin in ba don ta kasa ba a ranar da za a yi. Sai ya kasance ya kasa nan ɗinta na zo na kwanta a nan ɗinta na babu inda gabana zai je. Haka ta tashi. Na ɗauki 200 na bata. Ba wani kaza kaza.
Ka Ina zuwa, ka ɗauki dogon jawabi, ka kwanta da ita, haka ne?
Sai nake mata Eh, amma a ranar ba na kwanta amma ba samu gaba da ya shige ta ba gaskiya ka ta.
Eh. Zainab, ya kwanta da ke? Gaban sa ya shiga cikin gaban ki? Eh? Faɗa min gaskiya.
Wallahi.
Kai, ka mana shiru, shekaran ki nawa? Sha nawa? 14. So nawa ke kwanciya da ke?
Wallahi.
Eh?
Ban san so nawa ba ne.
Bai san sau nawa ba ne? Me yake baki? Nawa?
100.
Ɗari nawa?
200.
200. Dattijo?
Na'am.
Na gaya maka cewa kai tsoron Allah ka gaya maka gaskiya. Ina zuwa, ina zuwa. Mun samu labarin an zauna a ofishin mai zauren mai anguwa, ka yi rubutu, ka faɗa.
An sa hannu.
Daga hannunka, Daga hannunka, daga hannunka.
Bayani.
An sa hannu, ka faɗa cewa eh, da ka zo da ka ɗauki ɗawainiyanta har ta haihu, duk ka yi, ka amince ka kwanta da ita. Kuma yanzu an ina zuwa, ya za ku san kamar ƙarya nan? Ya za ka mun ƙarya nan? Bayan mun samu labarin cewa ina zuwa.
Na ɗauki wannan fa maganan daidai.
Ina zuwa. Bayan mun samu labarin cewa ka taɓa yin cikin wata ma bayan wannan. Muna labarin ka ba. Wannan to ka da ya kai kai. Muna ba mun zo hauka ne a nan ko rashin kunya ba. Dan na ga mika a musulunci ka bi mun kamar a tsiya.
Gashi ka fara faɗan gaskiya kuma ka zo kana da
Ka gane, in kai wasa za ka sha wahala. An zauna da kai, ka amince, ka kwanta ita, yanzu wannan na ƙarya ka kwanta ita ce ba ta san iyakaci ba. Ka ce ka kama kirjinta, ka ji nan ka bai ɗauka maka non ta nuna ake gwada ɗaukan ƙirji, ake ɗaukan namiji. Bayan kun yi rubuce a zauren mai anguwa cewa ka amince za ka ɗauki ɗawainiyar cikin ta har ta yau. Ka zo nan ka ce ka
A'a, yanzu ai ba nan wannan haƙiƙa ne.
Ka kwanta da ita sau nawa?
Ni fa wani banda wannan rana ina ba ga ta fari gaba na ba zuwa daidai ta ba akan abin da yake ciki, amma yanzu tun da na ɗauki wannan abin da ya sa na ɗauka. Ai wannan kan mun yi a gidan mai anguwa na ɗauka.
Da ka mun ƙarya kenan ko?
Wannan dai ai abin da muke a maganar gidan mai anguwa.
Ka kwanta da ita sau nawa? Kawai ga mu gaskiya.
Kai ya kai sau biyu ko ɗaya. Zero.
Usmanu, ka ci da kuma kashi gidan yari sati 4.
Kai ka faɗi gaskiya mana, ka gaya mana abin da ya dace da
To ainihin abin da yake a ciki ka yi haƙuri, kaga na amsa wannan magana.
Nan ba zuwa mai ango bane, nan hukuma ne.
Yawwa to.
Ofisa, a rakona an ka kan sa hannu.
Ka kai zuwa. Ka gaya mana
Ka gaya mana ka kwanta ita sau nawa?
Kai wallahi gaskiya ko za a yanka ni ban san rauna ne ba abun don ka gani ba kuma ina yi da ita ko.
Da yawa kenan kwanta.
A'a, a'a.
Shi kenan, a'a, a'a ko?
A taƙaice dai biyu uku ɗin nan takan zo waje na in abin nan in shigo.
Amma yana shiga?
Kai gaba na ba shigar ta.
Allah, ashe kai ƙato gaba ne da kai.
Babu.
Wannan
Za ka ɗauko na hankali. Muna so ne ya zama to a yabon cikin sauƙi, a ƙare al'amari cikin sauƙi, ka kasa gane gaskiya. To yanzu mun wayar mata ciki.
To dai Allah ya kyauta. Dama tun ba yau ba ke samun irin wannan kisa-kisan dai a ko'ina. Sai dai fatan Allah ya ƙara kiyayewa da kuma Allah ya ƙara shiryawa. Mu huta lafiya.